Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 31 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Idan ba za ku manta ba, bidiyo namu na baya mun yi magana kan lower formula, yanda idan rubutunka yana in capital letters za ka yi mai da shi small letters. So yau kuma za mu yi amfani da upper formula, wadda idan rubutunka yana shi kuma yanzu small letters, za ka yi mai da shi capital letters cikin sauƙi a cikin Excel ba tare da ka zo ka rubuta shi kaɗan ɗaya bayan ɗaya da kanka ba. Domin amfani da wannan upper formula in za mu danna equals to upper, dan mu yi clicking text namu kawai, mu rufe bracket namu, zai maida muna rubutu into capital letters. So kun gani, so gaba da rubutun mu ya dawo capital letters lafiya kalau. Mun samu rubutun mu ya dawo haka. To duk lokacin da kake so rubutunka daga small letters ya koma capital letters gaba ɗaya kake so nai, so za ka yi amfani da wannan formula. In one second, all you need to is just to apply the formula. Kawai sai ka yi dragging down. In mutum 1000 ne, duka sunayen za su koma cikin one second, su koma gaba ɗaya capital letters, kamar da muka yi applying upper letter kamar da kuke gani. Kar ku manta ku dinga practicing na waɗannan abubuwan. Ko ka kalla ka ga yana da sauƙi, idan baka yi practicing ba, ka yi applying nashi in day to day activities da kake yi, ko kuma ka ɗauko computer ka yi applying nashi domin ka ga cewa shin tabbas ka riƙe abun kuma ka fahimci yadda ake abun. So idan ka fahimci wannan, kar ku mance ku gaya ma sauran mutane domin su zo su kalli wannan bidiyo kuma su subscribing ga wannan channel ɗin domin ya ƙara man ƙarfi na in ci gaba da kawo muku videos na koyon Excel da sauran harkoki na kwamfuta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.